Da Ciwo a Rayuwata, Babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. An gama Queen ɗin Hamma Sadiq. Riƙe baki Inna Wuro ta yi, shi kuma ya fita isar da saƙona. Ni dai na faɗa ne, ban yi tsammanin hakan zai yi tasiri ba. Ina kwance Ihsan na zaune a gabana tana wasa da tab, don ita akwai ta da kazar-kazar ba kamar Nur ba. Ina wasa da gashinta da Amma ta gyara mata. Sanyin esin da ke ɗakin wanda ya gauraya da turaren shi a lokaci guda na shaƙi ƙamshin. Lumshe idanuwana na yi, sannan na buɗe shi fes a kan shi yana tsaye jingine da ƙofar. Hannun shi na dama yana saman ƙofar. A natse na miƙe na sauka ina takawa zuwa gare shi. Zuba min ido ya yi don ji yake kamar zuciyar shi za ta faɗo ƙasa. Duk takun da na yi, daidai yake da bugun zuciyar shi. Da sauri da sauri numfashinsa yake fita. Ina isa gaban shi na tsaya cak ina kallon shi. Sake ƙofar yayi ya tako gabana ya sunkuyar da kanshi yana kallon cikin idanuwana. Kin hana ni kwanciyar hankali, kin ɗauke min natsuwata. A duk lokacin da bana tare da ke ji nake kamar ban cika ba. Miye ne sirrin matar so? Murmushi na cike da kunya na kifa kaina a ƙirjin shi ina dariya na ce, burin 'ya mace ta samu miji na gari, wanda zai kai ta duniyar ban mamaki, ya ƙaunace ta a kowane hali, ya so ta a duk yanayin da take. Juyawa ya zai fita, da ɗan sauri na rungume bayan shi tare da cewa, "I love you, Abubakar." Cire hannuna ya yi ya juyo yana kallo na. Taɓe bakin shi yayi ya ce, "Hmm, ba zai hana ni abin da na yi niyya ba. Dama akwai wata nurse na ga sai bi na take da wani irin kallo, ba mamaki za ta iya cewa." Tura shi waje nai, na ja ƙofar na rufe su Inna Wuro a ciki. Da yake ward ɗin amenity ne, babu kowa babu hayaniya. Ɗage nai na janyo fuskar shi na shiga sumbatar shi. Gaza cewa komai yayi na ɗan lokaci. Ɗakin ya dawo da ni har bakin gado, sumbatar goshina ya yi sannan ya ce, "Kwanta ki huta haka, jikan Lamiɗo mallakinki ne ke ɗaya, bar ɗaura wa kanki hawan ruwa." Sama-sama suka gaisa da Inna Wuro, ya sumbaci yaran shi ya yi waje. Sautin Inna Wuro ta cika, ni ko a jikina, burina na je na ga 'yar iskar da yake tana kallon shin nan ma. Mima ta zo ta duba ni. A nan take faɗa mana za su maida Daddy Canada ita da Adil. Fatan nasara muka yi mata sannan suka tafi. Tun da suka tafi daga ni sai Ammi da Inna Wuro sai shi da yake leƙo mu jefi-jefi. Ashe su Mima sun samu labarin kama Adda Kulwa amma ba su faɗa wa Inna Wuro ba don kar hankalinta ya tashi. Ga CBN su ma sun saka ta a gaba don ta yi musu mugun ɓarna. Ni ma Ammi ke faɗa min. Na tausaya wa yaranta duk da zuciyarta babu kyau. Satin mu 2 aka sallame mu zuwa gida. Duk zaman da muka yi a asibiti babu karen da ya leƙo duba ni a cikin mutanen estate, sai dai Sadiq. Ranar da muka koma Inna Wuro ta haɗa su ta ci ubansu kaf, cike da izza da bala'i. Wannan faɗar ya sake rura wutar tsanata a ransu. Su suka sani don ko a jikina. Ina duba Sadiq sosai don yanzu kulawar shi a kaina yake. Da zarar na je duba lafiyar shi da wanke ciwo sai ya narke ya yi ta ihu, kai za ka rantse zafi yake ji. Amma ina, tsabar ya ruɗar da ni ne ya samu biyan buƙatar shi. Mutum sai ka ce kaska. Tun da na fahimci haka fir na ƙi na damu don yana ihu da raki. Yau da na shiga na same shi yana kwance a royal bed ɗin shi. Ajiye kayan aiki ne na tsuke fuskana na saka hand glove na yaye bargon. Cikin sauri na maida cike da jin haushi na ce, "Ni fa ba na son taɓara, haka za ka zauna min sai ka ce gayen tuwo. Ina band shirt ɗinka ka saka, ni ba na son ganin kayan amai." Narkewa ya yi a kan filon, idanuwan shi sun kaɗa jajir. Sai nishi yake saukewa. Ina sane na ba wa iska ajiyar shi. Dama kullum yamutsa ni yake sai ya sa ni wanka. Tun Inna Wuro ba ta ɗago mu ba yanzu ta fahimci jinyar da nake ba jinya ba ne. Sheƙe soyayyar mu muke yi a fakaice. Bayan mun fito ne na shiga kintsawa bayan na duba ciwon shi. Tare muka fito, tun kafin mu isa falon Inna Wuro take jefa mana harara. Muna isa ciki ta kalle mu da kyau ta girgiza kanta ta ce, "Allah ka zunguro cikin Amratu to kai ne za ka zauna da ita a asibiti. Ɗan banza fitinanne kawai. Ke ma baƙar munafuka. Da likita ya ce ku haƙura da juna shi ne kike min dabara don ga ni mara wayo ko? Anya kina ƙaunar lafiyarki ma kuwa? A ce mutane ba su san komai ba sai jaraba da fitina. Wacce wuce ku ba ni wuri." Sumsum na wuce ina sauke ajiyar zuciya, don tsabar rashin kunya ko a jikin shi sai ma take min. Na fi kowa sa'a da morewa. Please yaushe za ki sake zuwa?
Juyawa na yi na sa hannuna a bayana kamar zan yi kuka na ce, "Don Allah ƙyale ni, ba na son iskanci." "Wow, na gode, tunda ni ne ɗan iska bari na nuna miki zahiri." Kafin na san me zan yi ya yi sama da ni sai ɗakina. Shiru Inna Wuro ta yi don yanzu ta lura daga ni har shi babu kunya a idanuwanmu. Alhamdulillahi, watan cikina 5 har su Mima sun dawo da Daddy, jikin shi ya yi kyau. Amma ya samu stroking ɗin dole, sabida jijiyar da ta tsinke, sakamakon soka mishi wuƙa da Junaidu ya yi. Komai ya daidaita. Junaidu an shigar da ƙarar shi kotu, ana kan shari'a da shi, haka ma Adda Kuluwa ita ma an tana hannun kotu, an ƙwace duk wata ƙadararta an ba wa banki. Alhaji Bilya kuwa hauka ya yi tuburan wanda suka ɗauki laifin aka ɗaura min. Sai Nana da Sadiq ya sake ta bayan Imran ya faɗa mishi abin da ta yi. Aminu ma ba lafiya, don yana fama da ciwon zuciya sabida baƙin ciki. Hamidu da Bawa su ne ke tare da Daddy da Sadiq. Dawowar shi kenan daga aiki sai raba ido yake, yana neman ta inda zan fito. A hankali na leƙo daga kicin na wurga mishi apple. Tsabar ya ƙware cafkewa ya yi sannan ya juya ya ce, "Lovely, ya kamata ki shirya dan Daumaƙau ya kusan isowa." Fitowa na yi ina tura mishi baki na ce, "Ka san Allah ni babu inda zan je da wannan tulelen cikin, ko six bai shiga ba amma kalli yadda ya wani fito. Daga wannan na gaji wallahi, planning zan yi na huta." Da ƙarfi ya finciko ni yana wani zare ido waje, cikin tsananin jin haushi ya ce, "Me kike nufi? Wallahi kika kuskura kika yi wani abu ban yafe ba." Rufe bakin shi na yi da hannuna ina girgiza mishi kaina na ce, "Ka fahimci wani abu, kai za ka iya shekara 10 ras da kai, ni kuma ban isa na yi 5 ras ba. Haihuwar farko ɗinki aka min, na biyu na haihu bayan dogon naƙuda. Sadiq, adalci ɗaya za ka min ka amince na yi sabida lafiyata da jikina." "Ya isa haka, ki je ki yi ta yin duk abin da kika yi niyya, ai dama kin raina ni." Yana gama faɗar haka ya juya abin shi. Raina ya yi matuƙar ɓaci sosai don haka ni ma na yi fushi. Kwana 2 na shafa na ji baya nan, ban damu ba na zuba mishi ido. A ranar na uku ya dawo ranshi a ɓace. Ina kicin yake faɗa wa Inna Wuro an ɗaga bikin abokin shi nan da wata 4, sabida ɗayar amaryar ta gudu. Ina jin haka na ce ni'imatullahi ce. Fitowa na yi na ajiye mishi ruwan sanyi na wuce abina. Bin bayana da kallo ya yi sannan ya dire idanuwan shi a kan Inna Wuro, wacce ta yi banza da mu, don ta san muna faɗa. Murmushi ya yi ya ce, "Wai gaba take da ni fa." Madalla, gwara haka. Tunda ka buwaye ta ai gwara ta yi gabar da kai ɗan neman fitina. Zan ga ranar da yarinyar nan za ta maka daidai, ɗan banza kawai. Inna Wuro, da ni da ita waye jikanki ne? Na ga sai wani kare ta kike kamar wacce take ba ki abu a laɓe. Yauwa, jibi su Mima suna hanya fa. Yana gama faɗar haka ya shige abin shi zuwa sama. Taɓa bakinta ta yi ta ce, "Kai ka sani, jarababbe kawai." Ina zaune wajen ƙarfe 4 na yamma a ɗakin karatu sai ga shi ya shigo da sallama. Kaina a sunkuye na amsa mishi na ci gaba da duba book ɗina. Zama ya a ƙasan kafet ya shiga matsa min ƙafa. Ban kula shi ba sai ma zare ƙafana da na yi a hannun shi na ce, "Don Allah ka bar ni, ba na so." Ɗago kai ya yi yana kallo na sannan ya ɗaura kanshi a cinyata, ya ci gaba da matsa ƙafar. Tausayi ya ba ni. Ban san lokacin da na shiga shafa sumar kanshi ba. Ina jin shi yana sauke ajiyar zuciya. Ɗago kanshi ya yi yana kallo na ya ce, "I'm so sorry, ba zan sake ba." Yanda ya yi da fuskar shi sai da Nur ta faɗo min. Murmushi na yi na ce, "Duk yaranka babu wacce ta yi masifar kama da kai sai Nur. Ga shi ba ta yi tsawon rai ba." Eh, haka ne. Haka ya ɓata lokaci mai tsayi yana zaune, shi bai tashi ba ni ma ban tashi ba. Asali ma ci gaba na yi da karatuna. Ganin shirin zai ƙware shi nan ya shiga min wasu abubuwa da ya sa na ajiye littafin na zuba mishi ido na ce, "Allah ya ishe ka fa, ba na son fitina. Ka sa ni a gaba kana son farin cikina kake iya ƙwayance min. Please fitar min a nan my friend, ka je ka koyi sanyin rai, ni kuma zan zauna da kai. Amma da wannan zuciyar taka ba da ni ba, sadaka da bazawara." Ina gama faɗar haka na miƙe na bar ɗakin, ina murmushi. Gurin Inna Wuro na je, nan take faɗa min dawowar su Mima. Hira sosai muka yi da dare ya yi bayan mun ci abinci, na kulle ɗakina da Ihsan. Bayan na rufe ƙofar na bar key a buɗe. Tsabar ya damu sai da ya tofa wa ƙofar addu'a makullin ya buɗu ya zo ya zauna a gabana yana matsa min ƙafana ko na kula shi. Kwana biyu tsakani ya ji ɗan karen wuya. Aiki muke ni da Ammi da Anty wacce ta zo jiya. Muna aiki muna hira. Har nake tambayar ta ko har yanzu Sadiq take jira. Dariya ta yi sannan ta ce, "Wayyo Allah, wannan kayan naki ne Adda, ai irinmu sai daidai mu."
Dariya Ammu ta yi ta ce, "Ni kuwa zan so farin ciki idan kuka haɗa kanku da Bro Adil." Ƙarar motar Sadiq ya tabbatar mana da isowar su Daddy. Fita muka yi waje dukkaninmu muna murna. Ganin har da 'yan uwansu maza da mata ya sa na silale na dawo kicin na ci gaba da aikina. Falo suka shigo aka baza hira da gaishe-gaishe. Hankalina ya yi nisa da aiki kawai na ji hannun mutum yana yawo a cikina. Ƙaramin tsaki na yi na ci gaba da aikina. Juyowa ya yi ya zuba min ido cikin sanyin murya ya ce, "Haƙuri." Matsawa na yi na ci gaba da aikina. Zai taɓa ni na ce, "Don Allah kar ka taɓa ni, aikina nake." Naɗe hannun rigar shi ya yi ya ɗauko afro ya saka. Muka ci gaba da aikin. Gyaran murya muka ji a bayanmu. Juyawa muka yi a tare. 'Yan matan familin su ne. Cikin gatsali Badariya ta ce, "Wai ke ba za ki kawo mana abinci ba ne kin zauna kin riƙe mutum a kicin tsabar iya. Ke matar tawa kike gaya wa magana saboda ba ki da ɗa'a da kunya. Idan na iso inda kike sai na karya ki." Da gudu suka bar kicin ɗin don yadda ya ɗaga muryar shi har kowa na falon sai da ya ji. Ko da suka dawo falon suka faɗi abin da ya faru, take matar Hamidu ta ce, "Gaskiya damar da Sadiq yake ba wa matar shi nan ya yi. Inna Wuro ke ce uwa ke ce uba. Ya kamata ki duba al'amarin shi don ya lura ya fi jin maganarki." Haɓar zaninta ta sunce ta ciro goronta tana bin waɗanda suka goyi bayan abin da matar Hamidu ta ce. Taunawa ta yi a natse ta ce, "Ya yi kyau, kai Buba." Fitowa ya yi da kular abinci ya kai inda na ce mishi ya ajiye. Kallon Ammi ya yi da Anty ya ce, "Kun wani tsare ni da ido, ku je ku kwaso kayan abinci." Yana gama faɗar haka ya koma kusa da Inna Wuro ya zauna ya ce, "Uwar gida kuma amaryar gani." Taɓe baki ta yi cikin ƙaunar rigima ta kalli iyayen shi sheƙeƙe sannan ta ce, "Wai ka fifita matarka ba ka damu da kowa ba, sai ita. To duk da haka ma ba laifi ba ne, ko akwai abin da suke nufi ne da maganarsu a kan matarka?" Miƙewa ya yi sai ya koma ya zauna daga gurin ya ɗaga muryar shi ya ƙwala min kira da "Amratu." Na'am na amsa mishi. Sannan na fito a ɗan ɗarare, ina bin bangon. Ina isowa falon suka zuba min ido. Miƙewa ya zo har inda nake ya ɗago kaina a natse muka haɗa ido da shi. Kau da kaina na yi ina ƙoƙarin danne ƙwallar da ta cika min ido. Sunkuyar da kaina na yi jikina na bani ana min kallon tsana. Inna Wuro, duk macen da za ta iya zama da kai a cikin halin ƙunci ko damuwa, ta aure ka ba tare da ta san waye kai ba, ta zauna da kai ta jure halayyarka wanda suke baƙi ne a gare ta, kana ta sadaukar da rayuwarta sabida kai, shin me ya kamace ka ka biya ta da shi? Duk wanda ya ce matata ta mallake ni, na yarda ta mallake ni. Komi ma ta bani na sha ai ba aibu ba ne. Don haka ki faɗa musu kar na kuskura na ji wata tana aibanta min matata. Idan kun kwantar da hankalinku mun kusan barin ƙasar baki ɗaya. Mu je farin cikina duk warin girki muke. Kallon shi nake har muka haye sama, kafin Inna Wuro ta ce, "Kun dai ji ko? Ya faɗa muku komai don haka kar wata ta sake zuwa min da maganar Buba." Shiru suka yi jikinsu ya yi matuƙar sanyi. Abinci aka gabatar ai kuwa suka kwashi gara. Muna shiga falon shi na ƙwace kaina cike da jin haushi na zauna a kujera. Zama ya yi ya tsira min ido. Kamar zai yi kuka ya ce, "Ki yi haƙuri mana ba zan sake ba." Shiru na yi na ƙi kula shi. Ina jin shi yana zuge min zip. Ɗago kaina na yi na fashe da kuka ina ture hannun shi na ce, "Na gaji ya isa haka ƙyale ni. Ba zan iya zama da kai ba a wannan zuciyar taka. Daga duka ya koma saurin fushi. Kana son kashe ni da sauran kwana. Gara ka yi auren su gane ni ma ina ƙunsar baƙin ciki da halinka. Na gaji wallahi." Birkicewa ya yi kamar zai fasa ihu ya miƙe. Saka hannun shi ya yi a kai ɗaya na riƙe da ƙugun shi, ya kau da kanshi cikin hannun shi ya ce, "Don Allah ya isa haka." Zuba gwiwar shi ya yi a ƙasa ƙwalla na bin fuskar shi ya ce, "Ki faɗa min meye ba ki so a halina. Wallahi zan daina ba ke ba hatta wa sauran mutane Amra ina son ki." "Ba za ka iya ba, ba za ka sauya ba, ba za ka taɓa sauyawa ba ne. Please ka ba ni guri ba na son ganin ka." Na ce mishi da ƙarfi. Fita na yi daga ɗakin na sauko ƙasa ko kallon mutanen falon ban yi ba na shige ɗakina. Cikin rashin sa'a Ihsan ta biyo ni. Yanda na banka wa ƙofar bugu sai a kan fuskarta. Ihu ta challa. Ina na sani ma ina ciki raina a ɓace. Ihun yarinyar ya fito da shi daga ɗakin ya sauko da sauri. Mima da Inna Wuro suka ɗauke ta. Yana zuwa ya amshe ta. Ganin yadda goshinta ya yi ƙulu tare da fashewa, ya juyo zuwa ɗakina. Ina ban ɗaki lokacin sai da ya bari na gama na fito ya miƙe ya zo gabana ya miƙa min ita ya ce, "Ki hukunta ni da laifina ko kuskurena amma kar ki taɓa min innata. Amratu da wannan fushin me zai hana ki kashe ni ki huta?"
A razane na ɗago kaina ina girgizawa. Cikin tashin hankali ina ja da baya. Amsar 'yar yayi ya kai ta falo ya dawo inda ya bar ni. Takowa yake ina ja da baya ya ce, "Kawai ki kashe ni ki huta tunda ba ki son ganina. Wai ke ba ki yafiya ne? Na ce miki zan sake halina da ɗabi'ata amma kin ƙi ki fahimce ni. Miye laifina to? Dan na haukace a kan son ki shi ne na zama mara amfani? Kin san yadda kike hurting ɗina da kalmar ba ki son ganina?" Dafa goshin shi yayi ya sauke wani irin ajiyar zuciya. Cikin zafin nama ya finciko ni ƙirjin shi ya rungume ni yana furta, "Sorry love, please ki taimaka min da addu'a na rage zafin rai." Luf na yi a ƙirjin shi wanda yake wadatacce da gargasa. Ina sauke ajiyar zuciya a hankali ya janyo ni har bakin gadonsa. Ya kwantar da ni yana shafa bayana har barci ya yi gaba da ni. Shi ma barcin ya yi. Ba mu farka ba sai dab da la'asar. Da sauri na miƙe na shiga na yi alwala na zo na tada shi, na fara sallah. Ina cikin yi shi ma ya zo muka yi tare. Falo ya je ya ɗauko min abincina da nashi ya kawo muka ci. Bayan mun gama ya ɗauko wani kaya mara nauyi ya tusa min. Zama ya yi muka ci gaba da zaman kurame. Da ƙyar ya samu na sake muka taɓa hira da shi sama-sama. Kiran sallar la'asar ya fitar da shi. Ni ma na miƙe na je na yi alwala na gabatar da sallah. Ina zaune sai ga Ihsan da Abul sun sha kwalliya. An gyara mata gashinta. Tana zuwa ta zube a jikina tana sauke ajiyar zuciya. Rungume ta na yi ina murmushi. Kallo na ta yi cikin gwaranci ta ce, "Adda ciwo." Ta nuna min goshinta tare da yarfe hannunta. Cikin tausayawa na shafa kanta na ce, "Sannu, da zafi ko?" Ware idonta ta yi tana cewa, "Da zafi." Da sallama ya shigo ɗakin. Fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Ihsan ɗina, ai babana zo nan ka ji." Tashi Abul ya yi ya je ya shige jikin uban, yana sauke numfashi. Wato abin da na lura yaranmu suna buƙatar kulawarmu sosai. Don haka muka riƙe su a wurinmu sai dare da suka yi barci muka kai Abul ɗakin Inna Wuro, Ihsan ɗakin Ammi. Sannan muka dawo ɗakinmu. Tun da na ga take-taken Sadiq na fahimci jarabar ta motsa. Shiru na yi, na faɗa wanka. Ina fitowa ya miƙe ya shiga goge min jikina. Da ƙyar na ƙwace kaina a hannun shi na saka rigar barcina iya gwiwa. Sannan na kwanta abuna. Addu'a na yi na rufe idona. Wankan shi ma ya zo ya kwanta a bayana yana shafa cikina. Ban kula shi ba. Sai da na ji ya wuce iyaka yana shirin barin wata ƙasa na fara ƙoƙari. Da ƙyar da shi. Amma ina bai saurare ni ba. Sai da ya ji shi ya isa Bahar Maliya. Sannan ya iya jin kukana. Don kuwa na gurzu sosai a hannun shi. Har na rasa wacce irin roƙo zan yi. Komawa gefe ya yi yana sauke numfashi tare da kai hannun shi yana shafa cikina. A tsiwace na buge hannun na ce, "Ƙyale ni don Allah, duk halin da nake ciki bai dame ka ba, sai da ka biya buƙatar ka za ka wani damu da ni. Please ka ƙyale ni na huta." Bai damu ba, ya tashi ya haɗa mana ruwan wanka. Da ƙyar na miƙe bayana na ƙara na je na yi wanka. Shi bai tsaya wankan ba ya zo ya gyara gadon ya shiga. Ina ganin shi na fita. A sanyaye don na ga jikin shi ya yi sanyi. Ko da na zo na kwanta shi ma ya gama ya zo muka kwanta. Wasu kalamai masu daɗi da taushi yake faɗa mini. Har barci ya sungume ni a arm ɗin shi. Asuban farko na tashi na haɗa ruwan wanka na yi sannan na yi alwala na yi raka'atanil fajr. Ina zaune har aka kira sallar asuba. Ina wurin ina kai kukana ga Ubangiji tare da miƙa buƙatuna. Ƙarfe 7 na safe da hanzari nake haɗa abin karyawa. Ina gamawa na shiga na yi wanka. Tun dawowar shi masallaci yake kwance. Kallon shi na yi na ce, "Yau babu aiki ne?" "Akwai, na gaji ne," ya bani amsa. "Da me ka gaji? Wani aiki kai haka?" Da farar safiya na jefa mishi tambayoyi. Ban yi komai ba amma ko zungurar da na yi ai kowa ya san aiki ne. Ban kuma ba shi amsa ba na yi gaba abuna ina jin dariyar shi. A raina na ce jarababbe kawai. Lokaci yana ta tafiya. Ga cikina da ya yi girman ban mamaki, haihuwa ko yau ko gobe. Ga bikin Imran da yake ƙara ƙaratowa. Wata safiyar Juma'a Allah ya sauke ni lafiya inda na samu ƙatuwar yarinyata. Tun ba a gama goge mata jiki ba na ce Mainur ta dawo. Ina gama faɗar haka ciwon ciki ya taso ni a gaba har da zubar jini. Na sha wahala kafin aka samu kaina. Dalilin haka suka ɗaga suna, ban bar asibitin ba sai da implant. Satin mu 2 aka yi suna. Sosai Sadiq ya buɗe bakin aljihu aka yi shagali. Daga Bauchi ma an zo min sabida wannan ne sunan da muka yi shi cikin natsuwa. Muna cika kwana 37 muka wuce Madinatun Nur, bikin Imran da Zulja. A nan na ji labarin auren Rusaila da wani ɗan uwanta a ƙasar Darul Baihaq.
Ba ita ɗaya ba, har da Fatahiyya da Nawwara.